Bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma cikin baka yau rana ce ta 20 da nawa ne da 8 ga watan wato Julai, watan 7 kenan, 2226. To kai tsaye ni muhadarata tana da taken min muqawwimatil ukhuwal islamiyya. Min muqawwimatil islamiyya, yani in ka ce muqawwim, abin da ke haɓaka wani abu, sai ka ce shi min muqawwimat. Misali, innal akla, innal ghidha at-tayyib yana qawwama rayuwa. Saboda magana ta tana nuni ne zuwa ga wasu daga cikin abubuwan da ke haɓaka 'yan uwantaka. Shine wannan magana min muqawwimatil ukhuwatil islamiyya. Da na ce wasu kenan, ba dukansu ba kenan, waɗanda ainihin suka halarto min ne zan faɗe su. Allah kuma ya datar da mu. Ita ‘yan uwantaka me take nufi ne? ‘Yan uwantaka na nufin ka ji a zuci wani nawa ne, ko a dalilin haihuwa ko kuma a dalilin misali addini, wanda shine gaba ma. Haka kuma ko a dalilin ma zama a gari ɗaya, ƙasa ɗaya. Ai kaga Allah ya faɗa ƙur'an wurare da yawa: wa ila samuda akhahum salihan, ay wa ila samuda arsalna akhahum. Akhahum muta'alliqun ne bi fi'lin, fi'li yani madin muqaddar munasib, da ka ya ce akhahum. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. To ya aka suka zama yan uwan shi bayan kafirai ne? Sai suka ce ana nufin yan uwantaka na gari ne kawai. Duk wanda ka ce da shi dan uwa, duk yan Najeriya yan uwana ne, eh, kai gaskiya in kana nufin yan uwantakan ƙasa ɗaya kawai. Amma da'irar imani la, wannan yan uwantaka ta girme wancan kuma kenan. Shi yasa duk yan uwantakanka da mutum, a ce aka ce akwai kafirci, wanka ne kaninka, amma ɗaya kafiri, subhanallah, in ɗaya mutu kaga babu gado tsakaninku. To ashe haƙiƙanin yan uwantakan da ni nake nufi, shi yasa na faɗa a muhadarar min muqawwimatil ukhuwatil islamiyya, daga cikin abubuwan da ke haɓaka yan uwantaka irin ta musulunci. Kai tsaye Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Ka gane a cikin sura mai lawa 49 aya ta 10, muminai kaɗai yan uwan juna ne. Kenan ukhuwa islamiyya muke nufi. Amma ba haka ba, za ka samu ɗanwa kafiri. Har Laraba sukan ce rubba akhin lam talidhu ummuka, rubba akhin lam talidhu ummuka. Sautari an sha samun ɗan uwanka amma babarka ba ta haife shi ba, ko kuwa saboda ya maka abin kirki suka ai ɗan uwana ne ba. Kuma ku dubi wani abin mamaki a harshen mu na Hausa. Idan zan tambaye ku in ce ku fassara min, kakan ce ɗan uwana ne, ba ka ce ɗan ubana ne, saboda ɗan uba riga ƙaya, in ji Bahaushe. Annabi Musa cewa yi mai Annabi Harun, yabna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Bice yabna abba, ya kai ɗan uwana. Ashe uwa babbar wato majingina ce da ba a wasa da ita. Shi yasa hatta ma zumunta da Larabci, zumunta sunanta mai arrahim. Mahaifa ma arrahim, suka ce daga rahama aka ɗauko rahim, rahim, Rahman. In ka kalli properties ɗin, misali rahima yarhamu kai.
Sai ga tana zudda hawaye game da ɗanta in yana cikin ciwon da kai namiji sai ka dake ba za ka yi ba. Yanayin halitta ne. To duk wannan in tattaro mana zuwa ga inda muke so mu tafi. Na je fara baku aya. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Wa Korea la'alla su yake nufi. To amma sai wuce iyaka saboda kila jahilci, bai karanta addini ba. Sai kuɗin goro ko har ka ce wai ainihin musulunci na ainihin radicalism. Ya za ka yi ka ce wai za ka iya hana shari'a in ba sakarci ba? Kai asuwa dubanni sun yi sun wuce, ka fara abin arziki ana maka madalla, ya zama kuma madalla ya zama tir. Burkina Faso da sunanta Upper Volta, ta sami 'yancin kai ranar 5 ga watan August 1960. Sun riga Najeriya samun 'yancin kai da wata 2. Mu Oktoba aka ce muka samu 'yanci, kalura aka ce. Dan ba ku tarihin ƙasar. Kuma kashi 64 duk musulmi ne. Manyan ƙabilun su ne Moshi, sunan ƙabilun su kenan. Moshi. Suna da yare ana kiran Diallo ko kuma Moro. Su suke nufin ainihin Burkina. In ka ce Burkina, wai mutane masu daraja, the upright people, shi ne Burkina da yaren. Amma Faso yaren Bambara ne, su ne manyan ƙabilun ƙasar. In ka ce Faso shine and the fatherland, ƙasarmu. Ba a kiran ƙasar da wannan. Da Thomas Sankara ya zama shugaban ƙasa. Kuma shugaban ƙasa na biyu musulmi ne soja, shine Lamizana. Ya daɗe da mutuwa tun shekarar 2005. Amma tare da yawan nan, Kirista duka duka kashi 24 ne. Sai masu bautan dodon tsafi. Ka zo ka ce wannan ƙasar wai ka ce ba shari'a, kuma ka ce kai musu, to ka daina sallah mana. Ko kuwa? Wadon ka ce Allahu akbar, shari'ar musulunci ne. A ya zamanto kawai musulunci irin na kawai, wato yadda Turai suke buƙata. Turawan da kake cewa kana rigima da su, ka kori Faransa, to kai mata abin da kuma take so yanzu nan. An fahimci da kyau? Aiwatar da shari'ar musulunci, na san muna cikin hali na kunci a zamani a yanzu. Amma kar ka zo ka yi shirme, ka buɗe makanka ƙofar ana madalla ya zama tir. Ya kai Monsieur Président, kamar da kuke da Faransanci. In gaya maka da Faransancin ka, le pouvoir appartient à Dieu. Allah sa ka ji Faransanci. Le pouvoir appartient à Dieu. An gane ko? Faransanci ne, in ka je ka gaya mai. Saboda haka ba zai yiwu ka ce za ka yi rigima da addini ba, za ka kasa ne. Kuma wa ya gaya maka wai an je karatu a waje ana koya musu ta'addanci? Me kake nufi da ta'addanci? Akwai 'yan ta'adda sama da Faransan da kake magana da yarensu? Ai saka ƙaurace ma yaren. Ka taɓa ganin wata ƙasar Larabawa da ta tilasta a yi amfani da Larabci a ƙasashen duniya? Faransa, dole ka yi Faransanci, suna kiransu Francophone. Ingila, Anglophone. Ok? Sai wanne kuma? Portugal, Lusophone. Ka taɓa jin Arabophone ko Hausaphone? Yau mu miskine wa ma san da mu. Saboda haka yi a hankali, Mr. Traore, kai musulmi ne. Na'am, akwai 'yan ta'adda miyagu, 'yan Boko Haram nan ƙasan, ba ma tare da su, muna Allah wadai da aika aikansu. Amma ba za ka fake da wannan aji. Na'am, maɓannata da suke fakewa da mun su kawo ɓanna su ci a ƙasa, wannan muna Allah wadai da wannan. Amma za ka yi kuɗin goro ba. Ba kuma sai ka faɗa ce akwai 'yan ta'adda musamman. Ina 'yan ta'adda Kiristoci a ƙasanka? Yanzu baka da alaƙa da Faransa? Abin da baka da alaƙa da, baka da alaƙa da ne Isra'il? Akwai 'yan ta'adda irin Isra'ila? Saboda musulunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda zai iya yaƙan shi. An yi a 1922 ya mai da shi ainihin museum. Masallaci Aya Sophia, masallacin Aya Sophia, gashi na Istanbul. Na yi sallah a masallacin last June da na je Istanbul. Masallacin da ainihin al'amir, wa yake da suna ne?
Ahmad Muhammadu Al-Fatih kai ya buɗe a wace shekara? 1453 CE, shekarar Turawa. Kai ka zo rana ɗaya ka haramta hijabi, ka haramta gemu, ka haramta kiran sallah ma da Larabci. Haka yi a Turki. Ya daɗe da mutu, ya mutu 1938. Ina yake yau? Da na je na ce, ina Ataturk, ina kake? Zo ka ga yadda musulunci gagara ba dauni. Duk ka ƙara tsayar ka wallahi. Ku gaya min wani suna sa mata, ku bani Larabci. Haka nake yi. In na tafi zan yi tambaya, ku gaya min yaya sunan muhadarata. Na'am, min muqawwimatil ukhuwa al-islamiyya, daga cikin abubuwan da ke haɓaka 'yan uwantaka ta musulunci. Sai na fara da aya ta nawa? Ta 10, sura ta nawa? Innamal mu'minuna ikhwa, mu'minai 'yan uwan juna ne. Mun fara da wannan ko? To kaɗan kenan. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mathalul mu'minina, ku ji da kyau, fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahari wal humma. Muttafaqun alayh. Annabi ce misalin mu'minai, zai ba mu misali yanda mu'minai suke cikin soyayyarsu. Mai lamba 2580 bi ikhtilafin yasir, dukkanin su hadithin Abdullah Ibn Umar. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-muslimu akhul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne. Sai ce la yazlimuhu, ai ba zai zalunce shi ba. To ashe lokacin da har zaka zalunci wani a kasuwanci, a mu'amala, ko 'ya'yan gidanka, to imaninka, 'yan uwantaka fa ta samu tasgaro kenan. Dan ya ce la yazlimuhu, sannan kuma wala yuslimuhu, kulura yuslimu daga aslama yuslimu, ba zai miƙa shi ga mushkila ba. Za a cuce ka ce ku zo gashin ku kama shi a buɗe ƙofa. La ya akhil karim, in dai ba ya cancanta a mishi haka ba. Idan ka zalunci za ka yi shi ga hukunci, to bai kamata ka kai shi a masa hukunci da ya dace. Amma ka miƙa shi don wata damuwa a zuciyarka, to ka ci karo da wannan hadisi. Wala yuslimuhu, sai ce man kana fi hajati akhihi, duk wanda ke kulawa da biyan buƙatar dan uwan shi, kana Allah fi hajati, shi ma Allah zai kula da biyan tasa buƙatar. Allahu akbar. Sai ce wa man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaye ma wani musulmi bakin ciki, wallahi kuɗin haya ne na kasa biya, wallahi ban ci abinci ba kwana 3 yau, wallahi wallahi, tare da yawanci akwai makareta a yau. To amma ba ruwanka, innamal a'malu bin niyyat. In kai dan Allah magana ta tsare, sai ka ce kaza ne, kar ka damu gashi.